أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske, mujarrabun. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ya kasance kai ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin, ka yi amfani da shi, duk wanda ya nufe ka da sharri ba zai same ka ba. Ko an yi maka jifa, ko an yi maka wani kulumboto, ba zai yi tasiri a jikinka ba. Ko an kulla maka sharri ɗin a zo a cuta da kai, ba za a ganka ba. Misali yanzu, idan ya kasance wasu suna haɗa maka wani makirci, ko ana zuwa yi maka wani mummunan abu, aka zo aka same ka a gida, ba za same ka ba. Ko ya kasance idan suka zo gidanka, ko su ga wani abu daban, kuma gurin da kake, ko inda duk inda kake, idan aka zo gurin wai a'a nan yake zama, ba za a ganka ba, sai dai a ga wani abu daban, ko a gan ice kuka a gurin, ko a ga wani abu daban, ko a ga ruwa, amma ba za a taɓa ganin ka ba. Duk wanda ya nufe ka da sharri ba za a same ka ba. Wannan sirrin a yi ƙoƙari a jaraba shi, wannan sirrin mujarrabin ne. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, a farko dai akwai wani sanarwa da muke so mu yi. Akwai wani tashar namu waɗanda tashar da muke ba da lokutan ijaba. Idan ya kasance kana so ka san lokutan da ya kamata ka dinga neman ijaba na aiki, ko akwai waɗanda suke kuka wai ba su da hijaba, idan ka je kana saurari lokutan da muke bayarwa, kuma kana aikata duk abin da kake so, in dai jalabi kake so, jalabi akwai lokacinsa. In dafa'i kake so, dafa'i akwai lokacinsa. In dai ibdali sihiri ne, ko samun galaba a kan wani lamari, ko neman ɗaukaka, duk da makamancinsu, ko ɗaure baki, duk za a dinga ana ba da su a can. Idan kana so ka samu lokacin da za ka dinga yin addu'a, ko ba ka da ijaba, idan kana tare wannan lokacin, insha Allah duk abin da ka aikata na aiki ko addu'a, za ka dinga samun istijaba a cikinsa da yardan Allah. Sunan wannan tashar namu shine Al-Ijaba 11. Al-Ijaba 11 shine. Kuma idan ka je ka yi searching Al-Ijaba 11, za a kawo maka wannan tashar, zai ka yi subscribe. Kuma za mu iya ajiye maku links din a kan YouTube, sai ku danna. Idan kun danna koren nan, zai kai ku tashar namu, sai ku je ku yi subscribe. Duk lokacin da muka sokowa, za mu dinga gani insha Allah ta'ala. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun kaucin kuka. Ina fata kowa ya san bishiyan kuka. Kaucinsa ake zuwa a samu a ranar Lahadi. Bayan idan aka samu wannan kaucin, sai a sami kifin tarwaɗa. Ka gan foton kifin, wannan kifin tarwaɗa a turanci shine aka ce masa catfish. Idan aka samu wannan kifin tarwaɗan, wannan kaucin kuka, sai a shanya ya bushe. Idan ya bushe sosai, sai a dake shi, a dake shi ya zama gari. Ana dakewa, ana tankaɗe, sai ya zama ya yi laushi, ya zama gari sosai. Bayan haka sai ka samu ƙwarya, sai ka zuba wannan kaucin kukan da aka samu, sai ka zuba shi a cikin ƙwarya. Idan ka zuba shi a cikin ƙwarya, sai ka zuba ruwa. Sannan sai ka ɗau wannan kifin tarwaɗan da aka samu, amma kifin mai rai ake so a samu, kuma da safe ne za ka haɗa wannan aikin.
Mai rai ake so ka samu kifin tarwadan. Idan ka gama haɗa komai da safe, sai ka ɗau wannan abin da aka dake, wato kaucin kukan da aka dake, sai ka zuba shi a cikin ƙwarya, sai ka zuba ruwa, sai ka ɗau kifin tarwada mai rai inda ka samo, sai ka sa shi a cikin ƙwaryar, sai ka ajiye a cikin rana. Ana so rana ya buge shi tun da safe din har rana ta faɗi. Idan rana ya faɗi, sai ka je ka ɗauka wannan maganin, sai ka shiga cikin ɗaki, sai ka tuɓe a tsirara, ka tuɓe tsirara, sai ka cire kifin daga ciki. Domin in za ka yi amfani da wannan maganin, ba so ya kasance akwai kaya a jikinka, ba so ya kasance akwai kaya a jikinka. Ina fata an gane. Sai ka yi niyya. Bayan ka cire wannan kifin, sai ka ajiye a gefe. Wannan ruwan sai ka shanye da baki ɗaya, sai ka shanye da baki ɗaya. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya nufe ka da sharri ba zai same ka ba. Ko wasu suna neman ka don su cuta da kai, duk inda ka shiga ba za ganka ba. Misali yanzu, musamman waɗanda suke aiki a cikin jeji da sauransu, idan wannan sirrin in dai yana jikinka, idan ka sha ya bi jikinka, in kana cikin jeji ko wasu suna neman ka don su cuta da kai, ko ɓarayi ne ko ba za taɓa ganin ka ba. Sai dai idan suka je gurin da kake, sai dai su gan bishiyan kuka ko su ga ruwa ko su ga wani abu daban, amma ba za a gan ka ba da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabu ne, a yi ƙoƙari aikata shi. Wannan kifin da aka cire, idan ka ga dama za ka iya cin kifin, in ka ga dama za ka iya ba da shi kyauta, na'am, ka yi sadaka da shi. Duk abin da ka yi daidai ne. Allah Ubangiji ya samu dace. Ana maka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ba ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan WhatsApp number din mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.